بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Kwanan wata. Kwanan wata.
ملعونين.
Duka biyu.
أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Na tura 22. Na?
20 na Arabi.
To.
سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. الله العظيم.
Amin.
Sa gama lafiya.
Amin. Amin, amin, amin. Amin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم.
اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, da Allah ya tara mu a wannan rana ta Juma'a a nan cikin garin Jos, a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin da babban malaminmu marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya sunnanta wa'azin sunna a wannan guri. Ga mu a wannan rana ta Juma'a, mu ma Allah mai girma da ɗaukaka ya azurta mu da zama a gurin. Muna wa malam addu'a, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya yana son jarumi. Ku yi haƙuri, ba so nike in wasa kaina ba. Amma Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, ina ƙarami a lokacin cikin matasa, yasa aka naɗa ni, ko in ce ya naɗa ni mataimakin sakataren majalisar malamai ta ƙasa. Kuma na sha maimaita wata kalma inda lokacin muna aikin malaman makaranta a primary school, mun tafi Katsina karatu. Wata mata ita ce chief education officer, mun tafi in service, ta tattara mu duk mu malaman addini, ta dakatar da albashinmu. A Sheikh Ismail Idris ya rubuta takarda da hannun shi mai albarka a kan letterhead ɗinsa, ya yi rubutu, ya sigineta ta watanni 12. Akwai Marks Foundation a wancan lokaci da yake ansa albashi, ya ce duk wata in je in anshi albashin. Ya ce kuma in har shekara ta ƙare ba a mai da mu ba, ya dawo zai sake rubuta mun na gaba. Muna wa malam addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Amin. Bayan haka sai na samu umarni daga shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, cewa yana umurta ta walfauru da gaggautawa, faradun farilla ne. In zo nan 'yan taya yau 20 ga watan nawa, watan mu na sama, watan 5, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan 11 miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2024 idan lissafin ya inganta. Malam ya ce ni in zo in tsaya a nan yau, shi kuma insha Allahu shi ma yanzu yana can a Guzafe yana fafatawa. Amin. To kamar yadda kuka lulluɓe ni da addu'o'in Allah ya ɗora ni akan daidai, To shi ma malam ɗin muna mai addu'a Allah ya ɗora shi akan daidai.
Sa ku gama lafiya.
Amin. To da yake shi mai wa'azi baya rasa abin da zai faɗi in aka neme shi ya faɗi. Wai Hausawa na cewa mai abin faɗa baya faɗa. To da na samu wannan umarni daga malam, dama akwai wani rubutu da nike yi na littafi akan mahimmancin tarbiyya a musulunci. Sai na ce to tun da haka ne bari in ɗauko wannan rubutu in fara jarraba shi a nan yau. Bayan wannan muƙaddama sai na ce fa inni masaruran jiddan bima tayassara li min al-musharaka ala kitabati ma yusa'idul abana fi tarbiyatuhum munzu sigar. Na ce gaskiya ina farin ciki ƙwarai da gaske domin rubuta ko rubuta abin da ya sauƙaƙa gare ni don nima in yi musharaka da malamai masu rubutu akan tarbiyyantar da al'umma. Ala kitabatu ma yusa'idul abana, akan rubuta abin da zai taimaka ma yara fi tarbiyyatihim, a cikin tarbiyyarsu, munzu sigar, tun suna ƙanana, lima arjuhu min alfa'ida, dangane da abin da nake fata in samu na fa'ida, allati tahsilu liman allama al-aulada dinallah, ga wanda yake karantar da yara addinin Allah. Au da'a ilaihi, ko ya kira akan haka din, kama ƙala Ibn Zaidil Qirawani, kamar yadda Ibn Zaidil Qirawani ya faɗi fi risalatihi, inda ya ce wa alam anna khairal qulub aw ahalil khair. Ya faɗi wannan, ya ce mafi alkhairin zukata shine wanda alkhairi ya shiga ciki ko ya cika, kuma mafi ƙaunar zukata lil khairi ma lam yasbaqa sharru ilaihi, abin da sharri bai fara shiga ba. Ya ce wa aula ma uniya bihi annasihun, abin da mafi yawancin masu nasiha suka mai da shi gaba, wato suka mai da hankali a kai, wara giba fi ajrihin ragibun, kuma masu kwaɗayi suka kwaɗaitar da haka ɗin, shine isalul khairi ila qulubi auladil muminina, shine sadar da alkhairi a cikin zukatan 'ya'yan muminai, liyar fiha, don wannan abun ya kafu ko ya dasu a ciki. Watan biyahum ala ma'alimid diyana, da kuma faɗakar da su akan al'amarin addini, wa hududi shari'a, da abubuwa na shari'a, liyaradu alaiha, domin tun suna ƙanana su yarda da abun, su saba da shi. Wa ma alaihim an ta'taqidahu min ad-din qulubuhum, sannan kuma zukatansu ta ƙudurta irin wa'innan abubuwa na aƙida ingantacciya a cikin zuciyarsu. Wa ta'amala bihi jawaruhuhum, sannan gabansu su yi aiki da abun. Sai ce fa innahu ruwaya, domin an ruwaito hadisi, anna ta'lima sigar likitabillahi, sanar da yara littafin Allah, yuɗifi'u gadaballa, yana bushe, yana kawar da fushin Allah mai girma da ɗaukaka akan mai wannan aiki. Wa anna ta'lima shay'i fi sigari kan naqashi fil hajar, domin koya ma yara karatu tun suna yara ƙanana kamar rubutu ne akan dutse. Sai na ce walakin, wannan magana mai risala ce na ɗauko, sai na ce walakin ni uhibbu an uqaddima kalima qabla ad-dukhul fi dars, amma dai ni ina so in gabatar da wata kalma kafin in shiga cikin darasin, allati takunu munasaba li hadha al-mawdu insha Allah, wadda ta yi munasaba da wannan bagiran. Wa hiya annakum ta'rifun, ku al'ummar musulmi kun sani, ayyuhal ikhwa wa shuyukh, ya ku ‘yan uwa da manyan malamai, annal Islama Fi asrina haza, musulunci a wannan zamani namu, yuharab min jihatin shatta, ana yakar addinin musulunci ta fiskoki daban-daban, au muta'addida, ko ta ɓangarori ma daban-daban, min jihatil afakari wa min jihatil akhlaq, bal wa min jihatil tauhid. Ana yakar tunanin musulmi. Akwai wani abu da ake kira gazawul fikiri, a zo a yaƙe ka a ilmance, a cika da yaƙi ba kama san an cika da yaƙi ba. Wa min jihatil akhlaq, ta wace hanya za a bi a ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu? Yanzu shiga duk jami'o'in nan na arewa ka sha mamaki, ka ga in ka shiga, inda dalili zai sa ka shiga cikin jami'a da daddare bayan ƙarfe 8 ko bayan ƙarfe 9, ka ga yara 'ya'yan musulmi shigar da suke yi, kai in ba ma ka san wannan yarinyar ba, to ba za ka iya taɓa fahimtar cewar yarinyar nan 'yan musulmi ba ce, da irin dress ɗinta, da irin yanayinta, da yadda take, da yadda za su zo ka ga ainihin namiji. Alaramma ya haƙuri, na san ka yi karatun jami'a, Malam Abubakar ya yi karatun jami'a. Yarinya na iya shigowa ana maku lakca, in ta dudduba ba ta ga in gurin zama ba, sai ta zo ta zauna kan nan, kan cinyar alaramma, ba ruwan shi, ba ruwanta da wani damuwa. Wai za ta ɗan yi jotin, tana riƙe da ya takardarta tana kan cinyar alaramma. Bare ma Allah ya kiyaye. Mun gane wannan? To duk ire-iren wannan an yaƙe mu ta hanyar abin da ake kira gazawul fikiri. Kai ba wannan ba, wa min jihati tauhid, haka ɓangaren tauhidi ana nuna wa yara gaba ɗaya ai ba Allah ma gaba ɗaya. Haka ake nuna ma yara a makaranta. Ƙarshe ka ga yaro ya tashi bai san Allah ba. Kuma galiban yanzu irin yaran manyan nan galiban da ake ɗaukar su a kai su karatu waje tun suna firamare, su yi firamare a can, su yi secondary, su yi jami'a a can. Wata yarinyar za ta dawo ita bata ma san ana wankan haila ba in an yi haila, bare magana farillan alwala, sunnoni, mustahabbai da ire-irensu. Sai na ce to bil haƙiƙa innal aba yaktasiruna ala tarbiyyati abana'ihim. Na ce gaskiyan magana, iyaye suna taƙaitawa wajen ba 'ya'yayensu tarbiyya. Walhal, alhali kuwa, fa innal aulada amana fi anaqihim, ‘ya'yayen nan fa amana ne akan wuyayensu. Walwalidani masa'ulani an tilkal amana, kuma iyaye za a yi masu tambaya akan wannan amana, ala taqsirihim fi tarbiyyati auladihim, akan yanda suka takaita ba sa ba ‘ya'yayensu haƙiƙanin tarbiyyar da ta dace. Domin falbaitu, gida, huwa almadarasatul ula lil aulad, gida shine makarantar farko ga yara. Na ce watara kasiran a minal aulad, za ka ga da yawa daga cikin ainihin yara, za ka ga da yawa daga cikin yara yaftakiruna bi aba'ihim, suna alfahari da iyayensu, allazina allamuhum munzu sigar, wa'inda suka karantar da su karatu tun suna ƙanana. Wal baitu huwa labana allati yatakawwanu min amsaliha, domin gida shine makaranta ko tubali na farko wacce ake farar da yara na ƙwarai. Min amsaliha bina almujtami, yanda za a gina ainihin mutane, community, wafil usra alkarima, da ainihin family na kware, ar-rashida, wa'inda suke kan hanya, allati taqumu ala himayati hududillah, wa'inda za su tashi kaga suna ƙoƙarin tsare dokokin Allah, wa hifizu shari'atihi, da tsare shari'ar shi, wa ala da'aimul muhabba wal muwadda war rahama. Nan ne zaka ga an gina soyayya ta gaskiya, ƙauna ta gaskiya, wal isar wa ta'awun wa taqwa, a ɗora yara akan ainihin fifita buƙatar wani akan nasu, Ko taimaka ma juna, ko jin tsoron Allah. Ta wannan dalili sai ka ga yansha'u rijalul umma wa nisa'uha, daga nan sai a samu ainihin al'umma ta gari, mazan ne ko mata, wa qadatuha wa uzama'uha. Yanzu ka ce wa'inda suka karantar da su Sardauna ba a ba su tarbiyya ba? Yanzu ka ce wa'inda suka karantar da su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba a ba su tarbiyya ba? Yanzu ka ce wa'inda suka karantar da su Tafawa Balewa, su Malam Aminu Kano, su Sa'adu Zungur da manya-manyan wa'inda suka gabatan nan, kai ka iya cewa ba su da tarbiyya? Wa annahu kullama shannat algharat, to duk lokacin da aka kawo wani hari, wa ƙauyat, harin nan yayi ƙarfi, fa innahu yajibu alal aba'i wal ulama'i, to ya wajaba akan iyaye da malamai an ya ƙumu jami'an qaumata rajulun wahid, su miƙe gaba ɗaya kamar irin tashin da mutum ɗaya zai yi, liyuqabiluha, domin su fuskanci wannan ƙalubalen. Amin. Fa idza lam yakunu ala zalika, to in fa iyaye da malamai ba su tashi sun yi haka ba, fa inna ma'anahu kannahum taraku ha'ula il yahudu wan nasara ala qada'i tarbiyyati abana'ihim. To kamar gaba ɗaya al'ummar musulmi sun bar tarbiyyar 'ya'yansu kenan a hannun Yahudu da Nasara. To idan yanzu yaro ya tashi, kamar yadda ɗazu ne misali, yaro ya yi firamare a waje, wasu manyan ma tun daga lokacin da suka gama ta su tana da ciki ya kai wata 3 ko 5, za a tafi da ita London ko America ko wata ƙasa, a can za ta haihu, kada a ɓata mata lokaci a asibitocinmu na nan Najeriya. Bayan an yi haifi yaron a America, a mai rijista ya zama ɗan America. Bayan ya girma, a can zai firamare, a can zai secondary, a can zai jami'a. To yaro ya rayu a can, ga tarbiyyar Yahudu, ga ta Nasara, ga kuɗi, ga mulki, ga shaidan. Ka gaya mun yaya za a yi a samu daidai a irin wannan? Saboda haka fa innahu yajibu alal aba'i wal ulama, to ya zama wajibi kamar yadda na ambata akan ainihin iyaye da malamai su miƙe gaba ɗaya. Fa idza lam yakunu ala zalika fa inna ma'anahu ka'annahum taraku ha'ula al yahud wan nasara ala qada'i tarbiyati abna'ihim, li'anna hadha amrun wajibun, domin wannan umarni ne ko abu ne wanda yake wajibi fi anaqil aba wa ahlul ilm wa ahlul din. Wajibi ne akan iyaye su tashi su ba 'ya'yansu tarbiyya, wajibi ne akan malamai su tashi su ba 'ya'yan al'umma tarbiyya, haka ahlud din. Yajibu alaihim an yubazzilu aljuhuda, ya zama wajibi gare su su bayar da gudunmawa. Amin. Qadarul imkan, gwargwadon iko, bi an yamna'u hadhihi tayyarat, su hana wannan abubuwan ambaliyar da ta kwararo, allati ja'atna min kulli janibin, wadda ta zo ta kowane ɓangare, allati asbaha al-insanu fiha hayran, mutum zai wayi gari a ruɗe, hatta la yadari ila aina nadhhab, mutum ma ya zo yana tunani wai ina muka dosa ne. An zo an gurɓata mana tarbiyyar yara. Yanzu a cikin garin nan na Jos sai ka iske ainihin shaguna a bayyane kemis ne, a bayyane famasi ne, a bayyane clinic ne, amma a ɓoye ana sayar da kayayyakin maye waɗanda ake halakar da 'ya'yayenmu, kuma da wasu masu anguwanni, da wasu dagatai, da wasu hakimai. Ɗan abin da wa'innan mutanen suke ɗauka su basu, sai su ga babu ruwansu da abin da ake yi na damuwa a gurin. Wa idza tarakna tarbiyata abna'ana ala aidil yahudu wan nasara, to wallahi in muka bar tarbiyyar 'ya'yayenmu a hannun Yahudu da Nasara, ka kai yaro boarding, abin nan, boarding secondary school, A je a koya mai shiga ƙungiyoyin asiri, a koya mai ɗabi'a ta luwaɗi, a koya mai irin askin banzan nan, a koya mai miyagun ɗabi'u. Baka ankara ba sai a wayi gari ɗanka ya shiga cikin ƙungiyar 'yan rawa. Kawai kana zaune sai ka ga ɗanka yana wani haka, ka rasa dalili, wai yana cikin ƙungiyar 'yan rawa. Wani babban malami yana cikin gida, sai kawai yana ɗan nazarin littattafai, sai ji an ce shaka meme. Sai ji daga cikin gidan shi wani yaro ya ce ya. Nan da nan uban ya aje littafi ya leko ta windo, ya ce Muhammadu, yanzu kai ne shaka meme? In haife ka, in yanka maka rago, in ɗauki sunan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in raɗa maka, ka koma ka zama shaka meme. Ya ce mashi bi isa ismul fusuq ba da liman, tur da wannan suna da ka zaɓa makanka. Amin. Faƙad dayya'ana amana. To in muka yi haka, wallahi mun tozartar da amana allati ja'alaha Allahu ala a'naqina, wadda Allah ya dora akan wuyayenmu, kama ƙala ta'ala, kama yadda Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah.
أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wa'inda suka yi imani da Allah, sai Allah ya ce la takhunu Allah, kakku ha'inci Allah, kuma kakku ha'inci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa takhunu amanatikum, ku zo kuna ha'intar amanoninku, alhali kun san yin hakan haramun ne, ba daidai ba ne. Wannan ina jawo hankalinmu da wannan aya, kuma ina jan hankalinmu da wannan hadisi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukan kuma su kiwo ne. Kuma idan alkiyama ta tsayi, kowa Allah zai tambaye shi abin da ya bashi kiwo. Manzon Allah ya ce fal imamu ra'in, liman a kai ba liman namu nan ba, shugaba ake nufi, wanda da 'yan sanda da sojoji da custom da immigration da kotuna da sauran madafun mulki suke hannun shi. To shi mai kiwo ne, kuma idan alkiyama ta tsayu Allah zai tambaye shi abin da ya bashi kiwo din. Farrajulu ra'in, shi ma namiji mai kiwo ne akan 'ya'yan shi da matan gidan shi gaba ɗaya, kuma idan alkiyama ta tsayo Allah zai tambaye shi abin da ya bashi kiwo na 'ya'yan shi, matan shi da sauran abubuwa da yake yi. Ai akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko mata biyu ka tara ko uku ko huɗu, sai ya zamanto kana fifita wata akan sauran, to idan alkiyama ta tsayu, manzon Allah ya ce za ka zo da rabin jiki shanyayye a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Haka idan Allah ya azurta ka da 'ya'ya, ka ware wasu kana fifita su akan sauran, su ma sai Allah ya tambaye ka wannan idan alkiyama ta tsayu. Amin. Kan wannan dalili, wannan shimfiɗa ce akan wannan darasi. To alaramma, ai ya kamata ka ba mu garaɓasa da falalar birrul walidaini, ko da ba zan bi ayoyin daki-daki in ce sai na fassara ba saboda lokaci, amma karanta mana wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Na'am.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Allah mai girma da ɗaukaka ya yi hukunci wajen ibada, karka bauta ma kowa sai shi. Ba shi ne hikimar da malam mai ahalari ya ce awwalu ma yajibu alal mukallaf ba, ya ce tashihu imanihi, imani in yi kyau sauran abubuwa ana iya samun sauƙi. To bayan imani ya inganta sai aka ce wabil walidaini ihsana, iyaye kuma a kyautata musu kyautatawa. Imma ya buluganna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma, ta yadda duk ɗaya daga cikin su iyayen suka tsufa ko dukansu, to kai ɗa na ƙwarai mutumin kirki, fala taqul lahuma uffin, karka ce ma iyayenka tir da ku, irin abin da wasu yara ke yi, ni wallahi in an matsa mun wallahi sai ma in bar gidan, ni ba zan yadda ba a riƙa matsa mun, ni fa yanzu ba yaro ba ne, ya'ya kaza kaza. A'a, wai shi ma ya zama babba. Amin. Allah ya ce to kar ku ce ma iyayenku tur, kuma kar ka daka wa iyayenka tsawa. Allah ya ce wa kullahuma qawlan karima, ka gaya ma iyayenka magana mai daɗi. Na taɓa ganin wani hadisi, ina jin yana can gaba, wanda wani ɗa wata rana yana da mahaifiya dattijiya ta shekarunta ya tafi, kuma ba mai mata hidima in ba shi ba. Sai ya zo ya roƙi mahaifiyarsa yana so ta ba shi izini ya tafi aikin haji. Ta ce a'a, ba zan baka izini ka tafi aikin haji ba, ka zauna hidiman nan da ɗawainiya da kake mun, to ka ɗauka wannan shine aikin hajinka, ya fi ka tafi aikin haji ka banni ba mai mun wannan hidimar. Ya roƙe ta so ɗaya ta hana, na biyu ta hana, na uku ta hana. Ran nan kawai sai je sallama da iyalan shi, kawai sai ya kama hanya ya tafi aikin haji. Kwana ɗaya, biyu, uku ta gaba ta gan shi ba, ta ɗan doddogaro sandarta har ta zo gidan shi, wato inda iyalin shi yake. Wai ina ɗan nan ne? Suka ci, baba bai gaya maki zai tafi aikin haji ba? Ta ce ya gaya mun, amma na ce kada ya tafi. Yanzu ɗan nan sai da ya bar magana ta yi tafi, to zai koga abin da baya so. Kawai ba cewa ta Allah ya tsine mai ba, wannan kalmar kaɗai ta faɗi. Kuma kamar yadda asar ɗin ya zo, yana da ƙoƙarin ibada da yin jam'in sallah da abubuwa. Lokacin ana cewa za a tafi hajji a ƙasa, duk inda ya je ya ga rana ta faɗi aka yi magariba da isha'i da shi a garin, sai ya roƙi mutanen masallacin su ba shi izini ya kwana a nan, in gari ya waye aka yi sallah asuba ya ci gaba. Haka yi har ya zo wani gari. Bayan da ya zo garin, bayan an yi magariba an yi isha'i, ya nemi izinin shugabannin masallaci suka ba shi dama ya kwana. Can cikin dare yana nafila, sai aka koro ɓarawo, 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 sai ya zo ya bi ta gefen masallaci sai ya hure. Can sai wani ya ce ku buɗa ko ya shiga masallaci. Ana buɗawa sai gashi yana nafila. Wani ya ce munafiki makareci, wato kaga an biyo ka shine wuf ka tashi kana nafila ƙarya, to mun gano ka zo mu ci. Suka kama shi suka tafi da shi. Yana ba shi bane, ina gashi bako a gari ba wanda ya san shi. Aka tafi da shi, gari ya waye aka kai shi fadar sarki. Kuma daman al'adar mutanen garin in aka kama ɓarawo sai a tsokale mai idanu biyu ruwan ya zube, a yanke kafa dama ko.
Goma a yanke hannun hagu. Duk suka yi mai wannan. Bayan sun yi wannan, an yi mai wannan, idanu ya tsiyaye, an yanke kafa, an yanke hannu, sai wani ya zagayo ya ce, ka ga sakamakon ɓarawo. Ya ce, a ni ba ɓarawo ba ne. Ya ce, da wata kalma ka faɗi mun da na fi yadda da kai. Ya ce mai wace kalma? Da ce mun kai ka ga sakamakon mai saɓawa iyayen shi. Ya ce, to da ita ka faɗi zan fi yadda da ita. To daga nan yana faɗin wannan kalma sai aka nemi tarihinsa. Shine sai bayani, sai bayani, kuma ya faɗi garin da ya fito, sai aka ɗauke shi aka mai da shi garin, kuma ya faɗi ƙofar gidansu, aka kai shi har ƙofar gidan aka aji. Amin. Sai ya sallama, mahaifiyar shi ta ji sallama, waye? Ya ce ni ne, a taimake ni da ruwan sha. Ta ce to shigo mana a baka. Ya ce ai ban iya shigowa. To miƙo hannu ko koko a zuba maka. Ya ce ai ban gani. Mahaifiya ta leƙo ta ga ɗanta ne. To kaga wannan ɗaya ne daga cikin sakamakon saɓawa iyaye. Duk ɗan da ya ɗauki irin wannan damar, to in ba Allah ya kiyaye shi ba sai ya gamu da irin wa'innan damuwoyin. To inda zan sake waiwa Alaramma in ce to ko za ka ɗauko mana wasainal insan ta cikin suratul Ankabut.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am, na'am. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa wasainal insana biwalidaihi husnan, bi ma'ana an yi hasuna ilaihim husnan. Mun yi wasiya zuwa ga mutum akan ya kyautata ma iyayen shi. Sai Allah ya ce amma da sharaɗi, wa in jahadaka, idan iyayenka suka yi jayayya da kai, litushrika bi, akan ka haɗa ni da wani, ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka da ilimi akan shi, fala tudihuma, karkai ma iyayenka da'a akan shirka ko akan saban Allah. Allah ya ce domin ilayya marji'ukum, guri na za a mayar da ku, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ba ku labarin duk irin abubuwan da kuka aikata. To Alaramma ko za ka ɗauko mana ta cikin suratul Luqman.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Na'am, na'am. Allah ya ce wa wasainal insana biwalidaihi, mun yi wasiya ga mutum dangane da iyayen shi, hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, mahaifiyar shi ta ɗauke shi rauni bisa rauni, wa fisaluhu fi amaini, kuma ta shekara 2 tana ta ɗawainiya da shi wajen shayar da shi. Yanzu ran nan na ga wani yaro ƙarami an nuno shi a midiya, mahaifiyar shi ta ɗan fita ta yi wanke-wanke, ya ɗau kwalbar basilin ɗinta duk ya shafe a jikinta. Kai ma ka gani ko? Duk ya shafe jikin shi. Ta ce inna lillahi, yau ko za ka ci duka. Amma duk da haka, haka za ta tashi ta wanke mai basilin ɗin, ta canza mai riga, ta wanke rigar. Haka yara suke ma iyaye. Wata mata an yi haɗarin mota, motar ta juya, kuma motar ta kama da wuta. Ita matar tana can baya, wuta na ci, an yi an yi waye ma zai iya matsowa kusa da gurin ya fidda su. Da ta fahimci ba za ta rayu ba, ga ɗanta da take goyo, ta tashi ta ɗauki wani abu ta doki gilas ɗin baya.
Glass ɗin ya fashe kawai sai ta wurgo ɗan waje. Ita ta yadda ɗan ya tsira, ita ta halaka. To shine Allah ya ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini. Sai Allah ya ce ani shukuri li wal walidayka, saboda haka ka gode mun kuma ka gode wa iyayenka. Akwai gurare guda uku inda Allah mai inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ayoyi ne guda uku, kowace sai da Allah ya haɗa ta da wata tsararta. In kai ɗaya ba kai ɗaya ba, ba za a amsa ba. Nan yana daga ciki, ka gode wa Allah kuma ka gode wa iyayenka. Ma'ana ka gode wa iyayenka kuma ka bauta ma Allah, kar ka haɗa shi da kowa. Allah shi yake saukar da ruwan sama, shi yake baka iskar da kake sha, shi ya baka lafiya, shi ya ma kaza, shi wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Ba a iya ƙididdigewa, nan guri ɗaya ne. Sai na biyu inda Allah ya ce me?
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ku tsayi da sallah kuma ku riƙa fitar da zakkar dukiyarku. Idan Allah ya hore maka abin da ya kamata ka fidda zakka, ba ka fitarwa, to ko kana sallah Allah ba yi buƙatar sallar. Sai guri na uku.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Ku yi ma Allah da'a, ku yi wa manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da'a. Idan kai da'a ga Allah ba kai da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, Allah baya son da'ar taka. To Allah ramma, ko za ka ɗauko mana Suratul Ahqaf?
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Ci gaba dai.
وحمله وفصاله 30 شهرا.
Allah ya ce wa wasainal insana biwalidaihi ihsanan. Allah ya yi wasiya zuwa ga ainihin mutum ya kyautata ma iyayen shi. Wai me yasa? Sai Allah ya ce hamalatu ummuhu kurhan, mahaifiyar shi ta ɗauke shi bisa tilas wata 9, wani lokaci har da 'yan kwanaki. Wa wada'atu kurha, haka kuma ta abin nan. Wata mata fa daga lokacin da za ta ɗau ciki, duk wani abu mai daɗi ba ta so. A kawo mata gauta, a kawo mata lemun tsami, a kawo mata kaza. Kai wata fa wani lokaci za ta ce ita kawai bayan gida, wato masai take so ta ji wannan hamamin. Ba ta iya bacci wani lokaci. Shi kila ma yana can ɗaya ɗakin waccan yana jima'i da ita, ita kuma tana nan tana ta jujjuyawa. Amin.
Allah ya kara ma ƙarfin imani.
Amin. Haka ta ci gaba har ta haife shi. Sai Allah ya ce wa fisaluhu wa hamluhu wa fisaluhu 30 shaharan. Da ɗaukar ciki da yaye shi sai da ta wata 30 tana ɗawainiya da shi. Kun ga can an ce mana wa fisaluhu fi amaini, nan kuma an ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shaharan. Akan wannan ne malaman fiqihu sai suka ce tunda Allah a can ya ce wa fisaluhu fi amaini, shayar da shi nono har a yaye shi shekara 2, nan kuma Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shaharan, sai suka ce to in aka cire shekara 2 cikin wata 30, saura wata 6. Suka ce to inda za a yi aure wata 6 da kwana 2 ko 3 a haihu, to wannan ɗan ɗan shi ne, kada ya wata jayayya.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya ce hatta idza balaga ashuddahu.
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Allah ya ce hatta iza balaga ashuddahu, har ya kai matuƙar ƙarfi, malaman tafsiri suka ce shekara 30, wa balaga 40 sanatan, har ya kai ɗan shekara 40. To idan mai hankali ne wanda yake da tarbiyya, sai ya riƙa addu'a yana cewa rabbi auzi'ini, ya Allah ka kange ni in samu damar an ashkura ni a matakallati an amta alayya, in samu damar da zan gode ma ni'imar da kai a kaina, wa ala walidayya, da irin ni'imar da kai ma iyayena. Allah ka bani damar haka, wa an a'amala salihan tardahu, Allah ka bani dama in gode wa in yi ci gaba da yin aiki na ƙwarai wanda aikin zai zama yardajje a gurinka, wa aslihi li fi zurriyati, ya Allah ni ma ka gyara zuri'ata baya na yayi kyau, kuma inni tubtu ilaika, ya Allah ni ina tuba zuwa gare ka, wa inni minal muslimin, kuma ina daga cikin masu miƙa wuya zuwa gare ka ya Allah. Sai Allah ya ce ula'ika
أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Sai Allah ya ce ula'ika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, wa'annan su ne muke karɓan mafi kyawun abin da suka aikata, wa natajawazu an sayyi'atihim, kuma muna ƙetare duk kurakuransu da laifuffukansu. Kuma idan alkiyama ta tsayu fi ashabil janna, suna daga cikin 'yan aljanna. Kuma wannan alkawari ne na Allah, wa'ada sidiqil ladhi kanu yu'adun, alkawari ne da Allah yake yin wannan alkawarin. To ina ɗaya yaron?
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wallazi ƙala liwalidaihi, kaga wanda ya ce wa iyayen shi uffin lakuma, tir da ku, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallazi qala liwalidayhi uffin lakuma atu ata idanini an ukhraja, yanzu ku ne za ku riƙa yi min alkawarin wai nan gaba bayan na mutu na rududdige na ga zama ƙasa, wai za a sake fitar da ni a dawo da ni in tsaya kyam a ƙafata. Wa khalatul qurunu min qabli, alhali karni bayan karni sun wuce kafin ni. Wa huma yastaghithanillaha, alhali su kuma suna ta neman agaji da ɗauki da addu'o'i, suna ce mashi wailaka, kaitonka, amin, kai imani, ka yadda akwai tashin alkiyama. Shi kuma yana cewa ma haza inna wa'adallahi haqqun, suna ce mai lalle alkawarin Allah gaskiya ne. Shi kuma yana cewa ma haza illa asatirul awwali, ai wannan ba komai ba ne face tatsuniyoyin mutanen farko ne. Sai Allah ya ce mai
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس.
Kaga wannan yaron da ka gani, to yana ɗaya daga cikin wa'inda Allah ya yi alkawarin za su shiga wuta, min aljinni wal insu, na daga mutane da aljanu.
إنهم كانوا خاسرين.
Innahum, lallai haƙiƙa su asararru ne. To alaramma, bari mu koma cikin Suratul Baƙara. Me yasa za mu koma cikin Suratul Baƙara? Akwai wasu abubuwa guda biyu.
Wato wani mutum ne mai dukiya amma bai taɓa haihuwa ba. To yana da ɗan ammin shi wanda a ƙa'ida in shi ya mutu to shi wannan ɗan ammin nashi shi zai gaje shi, saboda bai da irin abin wa'inda malaman ragaban gado suke ce makalala. Waye kalala? Babu ainihin asali, ba reshi, ba uwa ba uba ba kowa a iyaye, a 'ya'ya ba ɗa ba jika ba jikan jika, to wancan shi zai gaje shi. To sai shi wancan da yake ake zaton shi zai gado sai gaggawa ya ga mutumin nan fa ya daɗe bai mutu ba, ya kamata a kashe shi. Ya je da daddare kawai ya kashe shi. Da ya kashe shi sai kuma ya ɗauke shi sai ya kai shi gidan wasu mutane cikin dare. Da gari ya waye wai sai ya dawo yana tuhumar wai ina baban shi. Bayan ba a gan shi ba shikenan sai dawo yana tuhumar wa'incan mutanen gidan. To sai ana so tsakanin zuri'ar wa'innan da wa'incan ana so a yi husuma a yi faɗa. Kuma a daidai wannan zamanin Annabi Musa alaihi salam yana nan a matsayin annabi, Allah ya aiko shi. Sai wani ya ce kan me za mu zo muna yaƙe-yaƙen juna akan wannan, alhali ga annabi Allah, Annabi Musa alaihi salam, mu je a mai fatawa mana. Sai aka je aka gaya wa Annabi Musa alaihi salam. Da aka gaya mai, wa iz qala Musa liqaumihi,
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Da suka gaya wa Annabi Musa fatawa, ya saurari wahayi daga gurin Allah. Sai Annabi Musa ya ce to Allah ya ce maku ku yanka bakara saniya. In an yanka ta to a ɗauki wani ɓangare na jikin wannan saniyar, ko jelatta ko harcenta, a doki jikin mamacin, zai tashi ya bayanin waye ya kashe shi. Da sun tsaya a nan da ba a samu matsala ba. Sai suka yi tambaya.
قالوا أتتخذنا هزؤا.
Sai suka ce daga kuma tambaya sai a zo ana mana iya shege, ko ba shi ne istihza'i ba? Me ya haɗa wannan, me ya haɗa wannan kisa da maganar yankan saniya? Kala.
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Sai Annabi Musa ya ce to ai isgilanci da iya shege ai ɗabi'un jahilai ne. A'udhu billahi an akuna minal jahilin. Sai suka ce me?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Sai suka sake cewa to mun ji, sake roƙa mana Allah ya gaya mana wai me za a yanka ne, wace irin saniyar.
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Annabi Musa alaihi salam ya ce a'a, ina so in gaya muku ita wannan saniya ba tsohuwa bace ba yarinya bace, awanin ce bai na zalika, tsaka tsakiya ce. Don Allah ku je ku aikata abin da aka umarce ku da shi, kar ku bata ma kanku lokaci. Ba an ce innama ahlakal ladina min qablikum ba kasaratu masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, ai ta maka bayani ka yadda. Na'am.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
Suka ce to mun ji ba tsohuwa bace kuma ba yarinya bace, to wani launi ke take da shi? Ne kai ku magana tambayar launi.
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Fa wannan saniya saniya ce sak, kuma idan aka fito da ita waɗanda suke kallanta tana burge su, tana ba su sha'awa. Ku je ku yanka da Allah, ku daina yawan tambayoyin nan. Sai suka ce me?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Sai suka sake cewa har yanzu dai muna neman ƙarin bayani. Wace irin ɗabi'a ce wannan?
إن البقرة تشابه علينا.
Suka ce domin ai ita bakara ɗin tana da bambance-bambance, akwai fara, akwai baka, akwai mai kaza, akwai mai kaza. Na'am.
وإنا إن شاء الله لمهتدون.
To kaji, sai suka ce wa inna insha Allahu lamutadun, suka ce lalle haƙiƙa mu in Allah ya so ya yarda daga wannan bayanin za mu shidu, za mu ɗauki hukuncin da ka faɗi. To kaga Allah ya taimake su, ba dan sun ce insha Allahu nan ba da sai haka za a yi ta tafiya. Wai wani mutum ya zo zai je kasuwa ya sayo jaki.
Na'am.
Sai wani ya ce masa ina za ka? Ya ce zan je nan cikin kasuwa ne in sayo jaki. Ya ce ka ce insha Allahu. Ya ce a'a, ga jaki a kasuwa ga kuɗi a jihuna sai na ce insha Allahu. Ya ce to shi kenan sai ka dawo. Ya kurɗa nan ya kurɗa nan, ashe ɗansa ne ya zara kuɗi. Sai da ya je masai da jaki an gama kammala ciniki, ya laluba ba kuɗi. Ya dawo wannan aboki na shi ya ce ina jaki? Ya ce insha Allahu an sace kuɗin. Kaga yanzu ya gane amfanin insha Allahu. Na'am.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Suka ce to ita wannan bakara ɗin, a Annabi Musa ya ce masu innaha bakara la zalulun tuthirul ard, ba irin wadda ake zuwa ana huda da ita ba ne a gona, kuma ba ta shayar da ainihin gona ruwa da makamantansu. Ita dai ba ta da wani launi in ba launin ta da kuka sani ba. Saboda haka kalu al'ana ji ta bil haq, suka ce yawwa haba yanzu ka zo da bayani na gaskiya. To suka yanka ta da kamar ba za su iya yankawa ɗin ba. To a nan kafin su yanka, asalin wannan bayani da na kawo a daidai wannan lokacin kuma akwai wani yaro barun liwalidatihi, wani yaro wanda yake ma mahaifiyar shi biyayya. Shi yaron mahaifin shi ya rasu, amma kafin yaron mahaifin ya rasu yana da ajala, wato yana da wata ɗan maraƙi guda ɗaya da ya ga tsufa ya lulluɓe shi, rashin lafiya ya lulluɓe shi, sai ya ɗauki wannan ɗan maraƙi sai ya tafi rukugin daji. Sai ce ya Allah, ga ajiya na kawo maka na wannan ɗan maraƙi, ɗana ƙarami ne yanzu ba yi da wayau, idan ya girma ya Allah ka mai da wannan ɗan maraƙi zuwa gare shi. Sai ya sake ta. Da ya dawo sai ya gaya wa matarsa, ya ce kuma in yaron nan ya girma, in lokaci ya yi in zai kamo wannan ɗan maraƙi, ya ce ina haɗa ka da sunan Allah, Ubangijin Ibrahim, Ubangijin Yaƙub da Ishaq. To yana faɗin wannan za ta zo zuwa gare shi. Yaro ya girma, yaro sai kasa lokacin shi kashi uku. Kashi ɗaya da rana sai je ya yo itace wanda zai sayar don su samu abin da za su ci shi da mahaifiyarsa. Kashi na biyu in dare ya yi Sai ya tsaya yana kula da mahaifiyarsa. Kashi na uku, sai ya ɗauki wani ɓangare na daren yana ibada har ya yi wa yau. Bayan yaro ya yi wa yau, shikenan sai ainihin mahaifiyar nan tashi ta ce, kai yaron nan kana wahala da ɗawainiya gaskiya, amma abin da ya kamata ka yi, mahaifinka ya bar maka wani ɗan maraƙi ko ‘yan maraƙa sunanta azmazhaba, tana nan cikin daji na guri kaza, ka je ka kira ta da sunan Ilahu Musa ko Ilahu Ibrahim, Ubangijin Annabi Ibrahim da Yaƙub da Ishaq. Kana faɗin wannan ka kira ta za ta zo. Yana zuwa kuwa da ya kira ta sai ga ta ta taho, sai kama ta ya riƙe. Yana riƙe ta sai ta ce mai, to ka hau kaina mana mu isa gida. Ya ce, a mahaifiyata bata bani izini in hau ba, ke dai mu je. Ta ce, Allah ya kiyaye ka, da ka kuskura ka hau kaina to da in na kuce har abada ba za ka taɓa samuna ba. Suka je gida. Bayan ya kai gida, mahaifiyar ta ce, to je kasuwa ka sayar. Ya ce wa mahaifiyar, nawa zan sayar? Ta ce, in an saya dirhami 3 sayar, amma duk abin da yake ba haka ba, ko an ƙara ko an rage, kar ka sayar sai da izini na. Ya tafi kasuwa. Yana zuwa kasuwa sai Allah ya saukar da mala'ika a suran mutane. Sai ce, kai mai yan maraka zo, nawa za ka sai da mun? Ya ce, to mahaifiyata ta ce in dai an saya dirhami 3 sayar. Sai ce, a'a, ni na saya dirhami 6. Ya ce, a ba zan sayar ba sai na je na gaya wa mahaifiyata. Sai je ya gaya wa mahaifiyar shi, ta ce je ka sayar mai a hakan. Da aka ya dawo, sai mala'ikan nan yana dawowa ya ce, mahaifiyata ta ce in sai da maka dirhami 6. Sai ce, kai na saya dirhami 12. Ya ce, a ba zan sayar ba sai na gaya wa mahaifiyata. Da ya je ya gaya wa mahaifiyar, ta ce, anya wannan ko mutum ne? Ina kyautata zaton kila mala'ika ne Allah ya saukar da shi ya jarraba mu. Amma in ka je ka tambaye shi ka ce mahaifiyata ta ce in tambaye ka, shin wannan saniya mu sayar da ita ko a aje ta? Yana zuwa ya tambayi mala'ika, mala'ika ya ce, a'a, ku je ku aje saniyan nan kar ku sayar. Wani abu zai faru a cikin Banu Isra'il na wani kisan kai da za a yi. To idan wannan ya faru, ka cewa mahaifiyarka in an zo ana neman saniyar a saya, domin wannan tambayoyin da Banu Isra'ila suka yi ta yi, suka yi ta yi, suka yi ta yi, aka yi ta tafiya, to babu wata saniya mai wannan siffa in ba ta wannan yaron ba.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Saboda haka in an zo za a saya, ku ce ku abin da za ku saida sai an cika fatatta da dinari, shine za ku sayar. In ba za a saya a haka ba, ba za ku sayar ba. Aga yaro ya zama miloniya. Shikenan kuwa suka je suka aje wannan saniya har aka yi wancan kisan kai da muka karanta yanzu a Suratul Baqara. To da wannan ya faru shine aka zo sayan wannan saniya, shine suka faɗi wannan sharaɗi kuma aka yadda, aka yanka ta, aka feɗe, aka biya su da cikinta na zinari gaba ɗaya. Sannan aka yanki jelarta, aka doki wannan matacce. Yana tashi sai ya nuna wannan yaro wanda da shi ne da ya yi haƙuri shi zai gado, ya ce ga wanda ya kashe ni nan. Shi yasa saboda wannan dalili aka raɗawa sura sunan Bakara, suratul Bakara.
Allah ya saka da alkhairi.
To da yake muna magana ne akan ahamiyatu birrul walidaini ko Tarbiyatul Aulad, akwai kissar Uwaisul Karni. Waye Uwaisul Karni? Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu wasiya. Ya yi wasiyan nan li Umar bin Khattab an ya taliba du'a a lilbar liwalidati, ya nemi addu'a a gurin wannan yaro wanda yake mai biyayya ga mahaifiyar shi. A sami'a Waisul Karni bida'awati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa'amana bihi. Ya ji labarin kira da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake na musulunci, ya yi imani da shi, ya gaskata shi. Watamanna an yi hajira ilaihi fil Madina almunawwara, ya yi gurin ina ma dai da ya hijira ya bar garinsu ya tafi iske Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma ya zama sahabi. Gaira anna ihtimamihi bi hidimati ummihi, amma sai ya ga kai gare ya zauna ya ci gaba da yi ma mahaifiyar shi hidima, ya fiye hijira ya bar garinsu ya je ainihin Madina. Waradiya bi khasarati suhuba a sharifa, ya yadda ya asarar zama sahabi. An ruwaito hadisi wa ru'yati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ai daga cikin sharaɗin zama sahabi, ka je ku yi ido biyu ga Annabi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka rayu tare da shi ko ɗan yaya ko kwana ɗaya ne ko biyu, ka yi imani da shi, ka gaskata abin da ya zo da shi, kuma ka mutu akan musulunci. To ya yadda duk ya rasa wa'innan abubuwa, ya yadda dai ya tsaya ya ma mahaifiyar shi hidima, ya mutu sun haɗu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gidan aljanna. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa akwai wani bawan Allah ana kiran shi Uwaisul Karni. Bawan Allah nan Uwaisul Karni daga garinsu inda ake kira Karni, a kabar Allah ta'ala nabiyahu alaihi salatu wassalam bi amrihi, sai Allah ya baiwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labarin Uwaisul Karni. Wa akhbara rasulu sallallahu alaihi wasallam sahabatahu bi amrihi, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labarin Uwaisul Karni. Wa ausa Umar bin Khattab, kuma ya ma Umar ɗan Khattabi wasiya, in laqiyahu, in har ya gamu da shi, an ya ɗaliba minhu al-istighfar, yace da zaran kun haɗu roƙe shi ya roƙa maka Allah gafara. Wa kazalika kana faqad rawa Muslim fi sahih an Asir bin Amru wa yuqal Asir bin Jabir qala kana Umar bin Khattab radiyallahu anhu idza ata alaihi amdad ahlu Yaman, duk sanda ya ga ainihin a irin tawaga ta yaƙi ayari sun zo daga ainihin Yaman, sa'alahum a fikun Uwaisul Karni, sai ce masu shin a cikinku akwai Uwaisul Karni? Hatta ala Uwaisu bin Amir, har Allah ya nufa wata tawaga da ta zo a ce Uwaisul Karni na ciki. Faƙala lahu anta Uwaisu bin Amir? Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu ya ce kai ne Uwaisu ɗan Amir? Ya ce na'am ni ne. Min Muradin, daga garin da ake kira Muradin? Ya ce eh ni ne. Summa min Kar, sannan daga ainihin yankin ko in ce lokal gamman ɗin Kar? Kala na'am, ya ce ni ne. Kala fakana bika barasun, an ce manzon Allah ya ba mu labari ka taɓa yin kuturta, fabari ita min, amma ka warke, illa mauda a dirham, sai dan wani guri na shashin dirhami da bai warke ba. Haka abin yake? Kala na'am, ya ce ni ne.
Qala laka walida, kana da wata mahaifiya? Qala na'am. Qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce to na ji manzon Allah yana cewa ya ati alaikum Uwaisu bin Amir min amdadi ahlil Yaman, daga ayarin mutanen Yaman zai zo, min muradin thumma min qar kana bihi barasun fa bara'a minhu, ya taɓa yin kuturta amma ya warke, illa mawdu'a dirhamin, sai ainihin ɗan wani shashi wanda bai kai bai fi girman dirhami ba nan ya rage. Kuma lahu walida, yana da wata mahaifiya, huwa biha barun, yana ma mahaifiyar biyayya. Lau a ƙasama alallah la abarrahu, inda zai miƙe ya ce yanzu bayan minti 5 Allah zai saukar da ruwa, ya yi rantsuwa, don yi haka sai Allah ya kuɓutar da shi. Sai manzon Allah ya ce ma Sayyidina Umar, fa inista ta an yastaghfira laka fa fa'al, in kana so ya roƙa maka gafara to roƙe shi ya roƙa maka gafara. Sai ya ce saboda haka fasta gafirli, ba zan bakka ka wuce ba sai ka roƙa min gafara. Fasta gafara lahu, sai ya roƙa mashi gafara. To a nan ana nufin Uwaisul Ƙarni ya fi Umar ɗan Khattabi? Kai, ba haka ake nufi ba. Wannan ana so a nuna mana saboda tsananin biyayya shi da kiyaye mutuncin mahaifiyarsa, to har in ya roƙa maka gafara ma Allah zai ansa.
Allah ya saka maka da alkhairi.
To a nan ‘yan uwa al'ummar musulmi, su fa ‘ya'ya al'auladu ni'matun min Allah wa hibatun minhu. Amma a ina za mu ji haka? Lillahi mulku samawati wal ardi.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء.
Ci gaba dai.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Ko kuma
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما.
Me yasa?
إنه عليم قدير.
Sai Allah ya ce kai ku dakata ku ji yanda al'amari yake. Lillahi mulku samawati wal ardi. Kun ga mulkin sammai da mulkin ƙasa na Allah ne. Ya khluqu ma yasha'u, Allah shi ke halitta abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inatha, in Allah ya ga dama sai ya ta baka ‘ya'ya mata kadai. In muka ga dama mu ce maka Abul banat. Mun gane wannan? Wa ya habu liman yasha'u dhukur, ko kuma in Allah ya ga dama ya ta zazzaga maka ‘ya'ya maza kadai. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, ko kuma Allah ya gauraya maka. Amin. Sai Allah ya haɗa maka da ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, kuma Allah in ya ga dama sai ya sa wani bakarare baya haihuwa gaba ɗaya. Innahu alimun qadir, domin shi Allah alimun ne qadirun ne, mai iko ne. Kaga Annabi Lutu alaihi salam shi ba a taɓa haifan mai ɗa namiji ba, ‘ya'ya mata kawai ake haifan mai, saboda haka aka riƙa ce mai Abul banat. Annabi Ibrahim kuma ‘ya'ya maza kaɗai Allah ya bashi ba mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma aka gauraya mai maza da mata. Yahaya kuma bin Zakariya sai Allah ya sa shi aqim, bakarare. To a nan abin da ake so ka gano don Allah, shi yasa kila ma aka fara da mace, ya habu liman ya sha'u inatha. Don Allah in Allah ya baka ‘ya'ya mata kar ka ɗauka wani laifi Allah ya maka, domin Alƙur'ani ya ce me? Ka yi shiru Allah ramma. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى وهو كظيم.
Me yake yi?
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. أيمسكه على هون أم يدسه في التراب.
Ala.
ألا ساء ما يحكمون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha, idan wani aka zo aka yi mai bushara amarya ta haihu, Alaramma. Amin. Yana waigowa, me aka samu? Aka ce ai abin da aka taran ne. Ka san haka Hausa ake cewa. Ana gaya mai wannan, aka ce mai ya mace aka haifa, zalla wajahuhu muswaddan, sai fiskar shi ta yi baƙa ƙirin min su ima bushira bihi, wai saboda baƙin ciki da damuwa akan abin da aka yi mai bushara, sai ka ga ya gintsa fiska, ya tawara min alƙaumi, sai riƙa ɓoɓɓoye wa mutane. In zai fita anguwa sai ya ɗan riƙa bin lunguna yana doji, wai kada a riƙa nuna shi ana kun ga wanda aka haifi ya mace gidan shi jiya. Ya tawara min alƙaumi min su ima bushira bihi, saboda ainihin baƙin cikin abin da aka yi mai bushara, sai ya fara tunani, ayumsikuhu ala hunin, shin ya riƙe ya macen nan akan wulaƙanci, am ya dussuhu fi turab, ko je ya rufe ta a cikin ƙasa? Sai Allah ya ce sa'a ma ya hukumun, tur da irin wannan tunani da suke yi. Na taɓa karanta wani asar, wani mutum ya musulunta a majalisar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kullum ana zaune a majalisa, sai a ga ya haɗa kan shi da gwiwa, hawaye na zuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tambaye shi, ya ce wai kai me yake faruwa ne a kanka? Ya ce wa ya Rasulullahi, wani laifi ne zamanin jahiliya, shi ne abin yanzu na musulunta abin ya dame ni. Manzon Allah ya ce menene? Ya ce ya Rasulullahi, matata ta haifi ya mace farko, na kashi ta saki, na kashi ta saki, har dai da ta ga shekaru ya yawa ta roƙe ni, ga ciki yanzu ina da shi, don Allah, don girman Allah ina roƙonka ka yi haƙuri, duk abin da zan haifa nan gaba don Allah ka yi min haƙuri, ko da ya mace ce ka ban min ita don nima in samu ganin tsatsona. Ya mata alkawari. Shikenan aka haifi yarinya, kuma Allah ya kaddara mace aka haifa. Bayan da aka yi haka, ya bar yarinya har ta zama budurwa. Duk sanda ya zo ya shigo gida ya dubi yarinyar nan sai ya kwata ya kau da kai. Nan kawai sai ya ce mata yana so da Allah ta shirya yarinyar nan za su je ganin dangi da 'yan uwa a ƙauye. Ashe ya gina rijiya akan hanya inda za su bi. Mahaifiyar nan ta ce to Allah ya sa dai ba wani abu za ka je kai ma yarinyar nan ba. Ya ce a haba, ba mun yi alkawari ba. Ta yi ta roƙon shi, ta rako su har ƙofar gida. Suna kan hanya da aka zo inda rijiyar nan take, ya fisgo yarinya tana baba ka yi ma mahaifiyata alkawari, ka yi ma mahaifiyata alkawari. Ya sake ta. Can da hamiya ta jahiliya ta taso, ya fisgo yarinya ya jefa ta rijiya. Yana jefa ta ya gangaro da katon dutse. Yarinya tun tana kuka har ya daina jin kukanta. Da ya ba da wannan labarin a majalisar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba wanda bai kuka ba a gurin. Manzon Allah ya ce bacin al'islamu ya jibu ma qablahu, ya ce wallahi da mun ɗau mataki a kanka. To irin wannan ɗabi'ar ta zamanin jahiliya wasu ma fa yau suna da ita. Wallahi wasu na da ita. Shi wani yana ganin da an bashi ya mace kaya aka bashi. Kuma akwai wani abu da na yi noticing. Ku kula da kyau ku gani, mafi rinjayen yaran nan 'yan mata in suka yi aure a gidan da Allah ya nufa gida ne na ni'ima, sun fi jin tausan iyayensu fiye da 'ya'yan maza. Mafi rinjayensu.
Wata rana Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ba Sheikh Lawal Abubakar labari. Sheikh Lawal Abubakar ke gaya mana zancen, Allah ya gafarta masa. Ya ce muna cin abinci da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, sai Malam Abubakar Gumi ya ce, Malam Muhammadu Awal, wai me yasa kuke sha'awar haihuwar 'ya'ya maza? Ya ce, akaramakallahu, su gaje gidanmu mana bayan ba mu raye a ce mu ma kaza kaza. Ya ce a'a Malam Muhammadu Awwal, ku karantar da mutane addini sai ku samu 'ya'ya na addini. Yanzu nan dukkanmu nan 'ya'yan Malam Abubakar Gumi ne na addini, 'ya'yan Sheikh Ismail Idris ne na addini. Kullum da wuya wani malami mai wa'azi ya hau kan mumbari bai ambace su ba kuma bai masu addu'a ba.
Sa ku gama lafiya.
Amin. Amin, amin. Ina fata muna fahimtar wannan. Ya ce yanzu ka gani ina da wata 'ya guda ɗaya, in ji Malam Abubakar Gumi. Ya ce wallahi wajen taimakon yara a gida ta fi min duk 'ya'yan nan maza. Malam Lawal Abubakar ya ce na ƙi faɗin wannan lokacin malam yana raye, kada 'ya'yan shi su ji su ga kamar na haɗa su rikici. Ita ce Hajiya Zainab, ita ce ta auri babban mai shari'a CJN na ƙasa Muhammad Nasir. Ya ce tun ina ganin abu a jikin yara na sutura da takalma in tambaya waye yi, a ce Hajiya zai, tun ina tambaya har na daina. Ita tana ɗaya daga cikin lokacin da Malam Abubakar Gumi ya tafi ansar kyautar Faisal sarkin Makka, malam na sakkowa akan mumbari da kyautar da aka bashi da dinarorin da aka bashi a jaka, ita ce ta amsa ta riƙe. Tun da ta ansa ta dawo ta aje a ɗakin ta, Malam Abubakar Gumi bai taɓa cewa ina kyautar nan ba. Sai ranar da malam ya rasu an zo ana maganar rabon gadon Malam Abubakar Gumi, sannan ta ɗauko dinarorin da kuɗin da kyautar ta kawo a gaban 'yan uwa. Amin. To amma wani kawai wai ran nan an haifa mai ya mace, ashe wai ya ji haushin Allah ya kwata. Macen ta sake haihuwa, ta sake haihuwa ya mace. To ran nan da ya ga alama tana da ciki karo na uku, sai je kasuwa ya so sabuwar bulala. Sallallahu ala nabiyil karim. A yan uwa al'ummar musulmi, a bayan mun idar da wannan sallah ta Juma'a, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya anshi ibadar da muka gabatar, ya gafarta mana dukkan laifuffukanmu da kurakuranmu. Bayan haka, kamar yadda wasunmu suka sani, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, Allah ya nufa ya sake fita ƙasar waje domin abin da ake kira check off, wato a sake zuwa a duba lafiyarsa. Akan wannan muke ƙara yi masa addu'a, Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara mai lafiya, Allah ya warkar da shi kuma Allah ya dawo mana da shi lafiya. Alhamdulillahi, ɗayanmu ya ce bai san irin fa'ida ko gudunmawar da sa'i na ƙasa ya bayar ba a addinin Musulunci, to sai dai ya kuskure ko ya butulci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna khairan nas, mafi alkhairin mutane, man ɗala umruhu wa hasuna amaluhu, wanda rayuwar shi ta tsawo kuma aikin shi ya yi kyau. Abinda zai baka sha'awa, wani taro da malam ya kira mu ran nan aka yi da daddare, sai da muka kai kusan ƙarfe 3 Da rabi na dare muna zaune, kuma wannan zama duka da sa'i aka yi saboda ainihin farin cikin shi da zaman, ko alamar damuwa ma a jikin shi babu. To muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ba shi lafiya, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Su masu malam da suka fita wasu ayyuka a cikin garin Abuja, muna roƙon Allah ya dawo mana da su lafiya. Allah ya ƙara mana gudunmawa, ya ƙara mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.